Babu wani ɗan ta'adda da ya fi ƙarfin gwamnatin Najeriya, ko da kuwa Bello Turji ne, ba su fi ƙarfin gwamnatin Najeriya ba, in ji gwamnan jihar Zamfara, wato Dauda Lawal Dare.
Ka samu labarin dattawan da aka garkuwa da su?
Wacce kenan? Na samu labari, a kamar na gaya miki cewa na ɗaya, wa ya tura su je su yi sulhu?
Gwamnati ba abin da ta yi kenan?
Babu, ba wani abin da za mu yi, saboda na farko sun san matsayin mu akan cewa ba ma sulhu. Sannan shin su waye ne wa'annan mutane? Dan har yanzu ni ban san su wane ne wanda aka ce yau an yi garkuwa da su ba, amma na ji labarin cewa an yi, amma kuma waye yake su? Ni ban taɓa tunanin cewa ɗan ta'adda ya fi ƙarfin gwamnati ba. Ɗan ta'adda bai gagare mu ba, saboda kamar yadda na gaya maki, muna nan muna cikin ƙoƙarin mu mu tabbatar da cewa mun kare rayukan al'umma da dukiyarsu.
Gwamna, kana ta maimaita kalmar cewa babu wani ɗan ta'adda da ya gagara gwamnati, sai dai kuma Bello Turji ya nuna kamar ya gagara hukuma.
Allah bai isa ba. Babu wani ɗan ta'adda da ya gagari gwamnati. Lokaci ne kuma insha Allah shi kanshi za mu same shi.
A daidai lokacin da yake amsa wa BBC tambaya kenan a hirar da aka yi da shi, Dauda Lawal Dare ya tabbatar da cewar babu wani ɗan ta'adda kowane ne shi da ya gagari gwamnati. Aka kuma nanata mai cewar batun Bello Turji, ya ƙara da bayyana cewar ko da Bello Turji bai gagari gwamnati ba, amma abu ne na lokaci, domin akwai lokaci. Sai dai al'ummar Najeriya tambayar da suka fara yi zuwa yanzu, idan har 'yan ta'adda ba su gagari gwamnati ba, to me yake faruwa? To su waye 'yan ta'adda? Wannan yana zuwa daidai gabar da ake ci gaba da samun kamari da ƙara ta'azzarar matsalolin tsaro, musamman a yankin jihohin arewacin Najeriya a daidai wannan gabar. Kazalika jihar ta Zamfara na ɗaya daga cikin jerin jihohin da suke fuskantar wannan matsala. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.